Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Zubar da Jini. Littafi na biyu wanda ni Shuraihu Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kar a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa, saboda idan muka ɗora sabon littafi a riƙa sanar da ku. Mun bar ku lafiya. Ko da gama bayyanar wannan kadar, sai Walisa ta daka tsalle tare da zara takobin da nufin ta fice daga cikin ƙoramar. Ba zato ba tsammani sai kawai ta ji wannan kadan ya kawo mata duka da jelarta. In ba don ta tsallake ba, da tuni kadan ya raba ta biyu da jelarsa. Amma duk da haka sai da jelar kadar ya raba wata bishiya da ke gefen ƙoramar. Ko da ganin haka sai take Walisa ta daka tsalle sama da nufin ta haye tsakiyar kan wannan kadar. Take kuwa kadan ya sa jelarsa ya doko ta ta faɗo ƙasa cikin ruwa. Cikin sauri Walisa ta ɗago saman ruwan ta fuskanci wannan kadar, suka rugunsume da masifaffen faɗa kamar wasu manyan shaiɗanu. Nan fa suka ruɗe ruwan da yake cikin ƙoramar saboda tsananin gumurzu, sai dai kifaye suna tasowa sama matattu. Jaruma Walisa ta wanzu tana mai kaiwa wannan kadan mugayen hare-hare domin ta ga bayanta da wuri. Amma ina, babu damar hakan, domin ita ma wannan kadar irinsu ake cewa murucin kan dutse, bai fito ba sai da ya shirya. Duk sanda Walisa ta sare ta ko ta yanki jikin wannan kadar, sai dai ta ga tartsatsin wuta ya tashi kamar haɗuwar ƙarfe da ƙarfe. Ita ma kadar idan ta kawo wa Walisa hari, da zarar ta goce, duk abin da ta daka da jelarta take yake dagargajewa. Tabbas in ba don Walisa ta kasance mai tsananin zafin nama ba, da bata isa ta iya shafe daƙiƙu 3 ba suna fafatawa da wannan kadar ba. Kai komai yawan ayarin mutane idan suka yada zango a bakin wannan ƙoramar, to ba makawa sunansu gawa, domin ko ɗaya daga cikinsu bai isa ya yi rai ba. Kai sai da ta kai ta kawo matafiya sun gane wannan ƙoramar sun daina tsayawa a bakinta, domin sun san sakamakon tsayawa a gaɓar tata. Ko da suka shafe wasu daƙiƙun masu yawa, sai faɗan nasu ya zama abin tsoro. Domin sai da gaba ɗayan reshinan wannan ƙoramar suka amsa wannan fafatawa da ake yi, kai har ma sai da ta kai zuwa ga babban cibiyar wannan ƙorama, wato tekun Bahar Zus. Sai ga shi gaba ɗaya dabbobin cikinsa sun haukace suna neman gurin ɓuya, kai wasu ma har tsalle suke yi suna faɗowa kan doron ƙasa ba tare da sun sani ba, sai dai su yi ta ƙoƙarin komawa cikin tekun amma su kasa, a haka har ransu ya fita. A can ɓangaren su Walisa kuwa lamarin ya fi yin tsamari, domin dukkan sun san cewa yau sun haɗu da kamansu, kuma a wannan yanayi kar ta san karce a tsakaninsu. Ana cikin wannan baƙin artabun ne kadar ta shammaci Walisa ta kawo mata haɗiya da nufin ta taune ta gaba ɗaya. Cikin tsananin zafin nama Walisa ta daka tsalle ta kaucewa harin wannan kadar. In ba don ta yi saurin kaucewa ba, da tuni shi kenan an gama da shafinta. Amma duk da haka sai da kadar ta doke ta da ƙafarta ta gaba, take ta yi sama ta fice daga cikin ƙoramar, ta gwaru da wani ƙaton dutse wanda ya sa har jini ya fita daga cikin hancinta, ta fara ganin taurarin wuya cikin idanunta. Cikin tsananin juriya ta miƙe tsaye, riƙe da takobinta a hannunta, tana jiran ƙarasowar kadar, domin a lokacin ita ma ƙoƙarin fitowa daga cikin ƙoramar take. Sai bayan ta gama fitowa ne Walisa ta ƙare wannan kadar kallo sosai, sannan ta gane lallai wannan ba irin kadar da ta saba gani ba ce. Ita gaba ɗaya jikin wani irin santsi ne da shi kamar an shafa masa kuɓewa, sannan kuma yana da tsananin ɗaukar ido. A tsakiyar gadon bayanta kuwa akwai wani ɗan ƙaramin ƙaho. Tana cikin wannan nazarin ne kawai ta kadar ya kawo mata wani irin harin ba zato. Cikin zafin nama ta daka tsalle cikin shammace ta dira a gadon bayan wannan kadar, kuma ta kama wannan ƙahon ta riƙe shi da hannunta guda ɗaya. Nan fa wannan kadar ta haukace ta fara ƙoƙarin wullo ta daga gadon bayanta. Ita kuwa sai ta ƙi yadda ta faɗo ƙasan. Ta ci gaba da riƙe wannan ƙahon. Oho, haƙiƙa idan ka ji an ce ƙaƙi gudu, to sa gudu ne bai zo ba. Sai ga shi da wuya ta yi wuya, kada ta dinga zuwa tana gwara jikinta da jikin bishiyoyi suna karyewa da faɗuwa ƙasa. Ganin wannan al'amari ne ya sa Walisa ta fahimci cewa tabbas ruwa baya tsami banza. Dole akwai dalilin da ya sa kadar ba ta son a riƙe wannan ƙahon na bayanta. Gama wannan tunani ke da wuya, sai ta tattara ƙarfinta guri guda, ta ɗaga takobinta sama ta sara a tsakiyar wannan ƙahon. Take kuwa ƙahon ya rabe gida biyu kamar an tsaga lemo. Faruwan hakan ke da wuya sai kada ta yi wani irin gurnani mara daɗin saurare, jini ya fita ɓulgu daga jikin wannan ƙahon ya kwarara zuwa cikin wannan ƙoramar yana gudu kamar ruwan famfo. Take ta fara mirgine-mirgine tana tumurmutse abubuwan da suke cikin dajin, a ciki har da dokin da Walisa take hawa. Ko da Walisa ta ga abin da yake faruwa, sai ta daka tsalle ta sauka daga kan kadar, ta sauka can gefe guda tana kallon ta.
Tun tana yin motsi har ranta ya gama fita daga cikin jikinta. Ta sauka can gefe guda tana kallon tun tana yin motsi har ranta ya gama fita daga jikinta. Bayan kadar ta mutu ne sai Walisa ta dawo bakin ƙoramar ta sake shiga cikin ta ta wanke jinin da ya ɓata mata jikin nata. Tana cikin wanke jinin da yake jikinta ne kawai ta ji wata irin guguwar iska mai ƙarfin gaske ta wuce ta saman kanta. Cikin sauri ta ɗago da kanta sama, take ta yi arba da ɗan uwanta Walisu da wasu irin manyan fuka-fukai a cikin sararin samaniya, yana zabga gudu kamar tauraruwa mai wutsiya, ya nufi ɓangaren gabas, domin shi bai ma kula da ita ba. Ko da ganin wannan al'amari sai ta yi sauri ta fito daga cikin ƙoramar, ta ɗebi kayanta da makamanta ta sanya a jikinta, sannan ta falfala da azababben gudu ta nufi ɓangaren da shi Walisun ya bi, domin ita ma ta tabbatar da cewa zai je ne domin ya aikata ta'addanci. Nan fa ta dinga tsala azababben gudu a cikin daji, kai saboda ma ƙarfin gudun har tashi sama za ka ga tana yi, tana tsallake ƙananan bishiyoyi da ramuka. Sai a sannan ne ma ta kula da cewa ta ma fi dokin nata ƙarfin gudu, saboda cikin lokuta kaɗan ta dinga shafe tafiya mai nisan gaske. Gaba ɗaya cikin zuciyarta tana tunani ne akan ina ne jarumi Walisu zai nufa, domin ta yi gaggawar dakatar da shi ga barin yin wannan mummunan aikin da yake shirin aiwatarwa. Kai wani lokacin ma idan bishiyoyi suka tare mata hanya, sai dai kawai kaga ta daka tsalle sama tana kama reshinan bishiyoyin tana tsalle a kansu, kai sai ka yi zaton cewa ita ba mutum ba ce, gwaggon biri ce. A haka ta dinga wucewa ta dajijjika masu yawa, idan kuwa ta zo gaban ruwa da zarar ta karanta wasu ɗalasiman tsafi, sai dai kaga tana tafiya a saman ruwan kamar akan doron ƙasa take yi. Sai da ta shafe sa'o'i tana gudu sannan ta iso bakin wani babban birni, da ganinsa sai ta cika da tsananin mamaki sakamakon ganin garin da ta yi cikin nutsuwa, babu alamar ana tashin hankali a cikinsa. Take Walisa ta tambayi zuciyarta cewa anya kuwa ɗan uwanta Yarima Walisu ya zo wannan birni kuwa, ko dai canja hanya ya yi ya tafi wani ɓangaren daban? Amsoshin da ta kasa baiwa kanta amsarsu kenan, don haka kawai sai ta yanke shawarar shiga cikin birnin ko da kuwa baya ciki. Da gama wannan tunani kawai sai ta rikide ta koma saurayin mafarauci ɗauke da mataccen murgujejen zaki a kafaɗarsa. Kai da ka ganta a wannan lokaci ba za ka taɓa tunanin ba mace bace ba, saboda komai na siffar jikinta ya rikide ya zama na maza. Take ta nufi wannan birni wanda tun daga nesa ta fara hango dakarun cikinsa ɗauke da miyagun makamai, sai zara idanu suke yi kamar sace babu. Kai da ganinsu ka san babu sauran tausayi a cikin zukatansu, kowannensu ya ba da hankalinsa wajen kallon kan hanya domin su ga wanda zai shiga cikin birnin. A hankali Walisa ta ci gaba da tafiya tana ƙara kusantar waɗannan dakaru, kuma ko kaɗan babu tsoro a cikin zuciyarta. A haka har ta ƙarasa wajen masu tsaron ƙofar. Ɗaya daga cikinsu wanda ya kasance murgujejen gaske mai ƙirar mutanen farko ya daka wa saurayin mafaraucin tsawa ya ce, kai kuma wane ne kuma daga ina kake? Ina son ka faɗa mini iyakar gaskiyan abin ina son ka faɗa mini iyakar gaskiya, idan ba haka ba kuwa yanzu na sa takobina na raba jijiyoyin da suke jikin wuyanka biyu domin ta sha jinin jikinka ta kuma bar wa ƙasa ragowar ta shanye. Ko da jin haka sai saurayin mafaraucin ya rissunar da kansa ya ce, ka gafarce ni ya Kalmaru, ni ne Jamwal, ɗa ga marigayi sarkin mafarauta na wannan birnin namu mai albarka. Abin da ya sa baka san da fitata ba shine ka sani cewa ni ba ta wannan ƙofar da kuke gadin ta na fita ba, na fita ne ta wata ƙofar daban. Akan hanya ta ne na haɗu da wannan murgujejen zakin, inda muka kasa tseren gudu da shi har sai da muka iso wajen kusa da wannan ƙofar da kuke tsaronta, sannan na samu na iya cin masa na kama shi, muka fafata yaƙi da shi, daga baya na sami nasara a kansa. A jin wannan bayani sai sarkin ƙofa ya shiru yana ɗan nazari, yana cikin yin tunani ne sai wani badakare da ke bayansa ya matso gabansa ya ce, ya shugabana, tabbas wannan shine Jamwal, ɗa ga marigayi sarkin mafarauta. Don haka ina ganin abin da ya faɗa gaskiya ne, ba don komai ba sai dan ya zo da hujja ga zakin nan a kafaɗarsa. Da jin haka sai sarkin ƙofa ya murmushi ya kalli badakaren ya ce, wa ya faɗa ma kowa abin yarda ne? Idan har sun fafata yaƙi da wannan murgujejen zaki dole ne za a sami tabo a jikinsa, don haka ba zan yarda da shi ba har sai na duba na gani. Yana gama faɗar haka sai ya fito Jamwal da hannu yana yi masa nuni da ya zo inda yake. Cikin sauri kuwa ya matso gabansa ya tsaya. Sarkin ƙofa ya kalli fuskarsa ya ƙare mata kallo, sannan ya kalli kan damtsensa da kan wuyansa, kawai sai ya ga yankan farce har ma yankan ya ɗan yi zurfi. Da ganin haka sai sarkin ƙofa ya murmushi ya ce, To yanzu za ka iya shiga cikin birnin nan, amma ka sani idan na yi buƙatar ganinka zan neme ka. Da gama faɗar haka sai ya umarci dakarun da ke bayansa da su buɗe ƙofa, take kuwa suka cika umarnin shugaban nasu. Cikin girmamawa Jamuwal ya ce, "Na gode." Ya kama hanya ya shiga cikin birnin mai suna Tehran. Da shigarsa cikin birnin sai ya kama hanyar da za ta kai shi cikin gari. Bayan ya ɗan yi nisa da barin ƙofar birnin yadda masu tsaron ƙofa ba za su gan shi ba, sai ya sake rikidewa daga wannan siffar zuwa ta ɗan yaro ɗan kimanin shekaru 12, matalauci wanda ko kaya masu kyau babu a jikinsa, kuma a hannunsa riƙe yake da ƙoƙon bara. Take ya kama hanyar shiga cikin gari ya dinga bibiyar guraren da mutane suke yana yin bara. A cikin barar tasa yana haɗa mutane da darajar abin bautansu kan su taimaka da masa da abin da zai ci. Amma sai ya ga duk wanda ya kalle shi sai ya ƙirƙire da dariya, sannan su kore shi daga inda suke. Wannan halayya tasu ba ƙaramin bashi mamaki ta yi ba. Ya ce a cikin zuciyarsa, wai dama haka al'adar gaba ɗaya mutanen duniya take, babu wanda yake da tausayin naƙasasshe. Abinda Walisa bata sani ba shine duk mutanen wannan zamani haka suke. Ita ma abin da ya sa bata san da haka ba shine mahaifinsu ya hana aikata wannan ɗabi'a a cikin birninsu tun kafin a haife su. Wannan dalilin ne yasa ake zaman lafiya a cikin birninsu har mutane suke sha'awar rayuwa a cikinsa. Yana cikin wannan tunani ne ta iso bakin wani gidan abinci wanda ya cika da mutane maza da mata, kowa yana ciye-ciyensa. Da zuwa gurin sai ya fara yi musu bara kan su taimaka masa da abin da zai ci, ko da kuwa loma ɗaya ne. Yana cikin yin barar ne kawai wani murgujejen ƙato ya ɗauki abinci ya taho gurin da yake, hannunsa riƙe da kwanon abincin. Da zuwa gurin da yake sai ya kalle shi kamar yana jin tausayinsa, ya ce, "Kai yaro, yanzu yaushe rabonka da cin abinci?" Cikin ƙaramar murya irin ta yara Walisa ta ce, "Rabona da cin abinci tun jiya da rana, ina mai roƙonka da ka taimaka min da wannan abincin don kai ma wata ran Ubangiji ya taimake ka." Da jin haka sai saurayin ya murtuƙe fuska, take saki kwanon abincin a gaban ta ya zube, sannan ya sa ƙafa ya tattaka shi ya ce, "Lalle ma yaron nan, kai da ganin irin siffa ta na yi maka kama da ta masu tausayi, to ka sani ko za ka mutu ba zan taɓa taimaka maka da abinci ba." Yana gama faɗar haka ya sa hannu ya zabga masa mari. Ganin abin da ya faru ga wannan almajiri sai ya baiwa mutanen da suke cikin wannan rumfar dariya, har suna yabon wannan saurayin akan abin da ya wa almajirin. Almajirin ya tashi fuskarsa na zubar da hawaye ya tafi daga wannan rumfar ya ƙara nausawa cikin gari. Ko da ya bar jikin wannan rumfar ya ƙara shiga tsakiyar kasuwa, kawai sai ya arba da dakarun sarki Kalkus suna tafiya a cikin tsakiyar kasuwar. Adadinsu ya kai 3,000, kuma sarki Kalkus ɗin ne a kan gaba. Har sun ɗan gifta ta inda almajirin yake, sai kawai aka ga sarki Kalkus ya ja linzamin dokinsa sannan ta dawo daidai inda wannan almajiri yake. Ya ƙare masa kallo sama da ƙasa sannan ya bushe da dariya ya ce, "Wai dama har yanzu akwai irin waɗannan ƙasƙantattun mutane a cikin wannan duniya? Gaskiya da a ce ban fito farautar boka Sahibul Uqub ba, to da sai na sa an kama mini kai an kai ka masarautata domin ka dinga ɗebe mini kewa, saboda babu abin da nake son gani a rayuwata kamar maƙasƙantan mutane irin ka." Duk ragowar dakarun da suke bayansa sai su ma suka bushe da dariya. Sannan sarki Kalkus ya kaɗa linzamin dokinsa ya ƙara gaba, dakarunsa na biye da shi. Ana cikin wannan yanayi ne kawai sai ya jiyo sautin wani yaro yana ƙwallara ihun neman taimako, inda wani gabjejen ƙato ya saka shi a gaba yana zabga masa wata ƙatuwar bulala wacce ko doki idan aka dake shi da ita sai ya ji zafin dukan. Idan wajen ya kumbura sai kaga ya ɗebo gishiri yana shafawa akan shatar bulalar. Yaron sai rusa ihu yake kamar ransa zai fita. Amma duk da haka an rasa mutum ɗaya wanda zai je ya ceci wannan yaro. Kowa idan ya zo sai kaga ya kau da kansa ya ƙara gaba abinsa, domin sam wannan abu ba komai ba ne ba su a wajensu, domin sun saba ganin zaluncin da ya wuce wannan. Har almajirin ya kau da kansa zai ƙara gaba, sai ya ji shi fa ba zai iya tafiya ya bar wannan yaron ba cikin baƙar wahala. Don haka sai ya juya ya tafi inda ake azabtar da wannan ɗa. Da isarsa sai ya fara yi wannan gabjejen ƙaton magiya akan ya yi haƙuri ya ƙyale yaron ya yi tafiyarsa. Amma sai ya ƙi ya haƙura. Daga baya ma sai ya ɗaga bulalar da nufin shi ma ya haɗa da shi ya azabtar. Ko da ya ɗaga bulalar sama da nufin zabga wannan almajiri, kawai sai ya ji an shure shi an ɗaga shi sama sannan an doka shi da ƙasa. Saboda ƙarfin dukan sai da ya ji kamar kasusuwan bayansa sun kakkarye. Take ya miƙe tsaye tare da zara takobinsa da nufin ya sare kan wannan almajiri. Kafin ya aikata haka sai ya ga wannan almajiri ya rikiɗe daga wannan siffar ya koma zuwa ainihin siffar jaruma Walisa, Ko da ganin wannan abin al'ajabi, sai wannan ya wullar da takobinsa ya falfala da gudun gaske saboda firgita da yi da lamarinta. Shin ina labarin Yarima Walisu? Ina ya tafi? Kuma mai Walisa take nema a cikin wannan birni? Mai sarkin garin zai yi mata saboda ta wulaƙanta ɗan cikin birninsa a matsayinta na baƙuwa? To domin jin wannan ci gaban ƙasaitacce kuma ƙayataccen labari, sai mu haɗu a shiri na gaba daga cikin littafin Zubar da Jini, littafin Habibullah Muhammad Kabara, wanda ni Shirin Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa, saboda fa idan muka ɗora sabon littafi a riƙa sanar da ku. Mun bar ku lafiya.